Barin ba da misali, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda maganarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. To sai wani yana cewa a kenan ashe in aka ce la ilaha illallah, idan mutum ya faɗi wannan kalma sai ya mutu zai shiga aljanna. A'a, ba ga ka'idar ba, ai ba dole sai an ce wa Muhammadun Rasulullah ba, saboda tawali'un manzon Allah. Sai ya ce in kalmar ka ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah za ka shiga aljanna. Ya ce ya to shi kenan, ko da bai ce Muhammad ina ba zai yiwu ba, dole sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Shine bayanin Ibn Taymiyyah. Duk inda aka ce al'ummar Annabi Muhammad ne, kar ka taɓa ɗaukar la ilaha illallah yana tasiri in babu shahada ga Annabi Muhammad, ba zai taɓa tasiri ba. Saboda ka dole ne a lokacin mutuwa mutum sai ya haɗa kalmomin nan guda biyu, kuma ba lallai ba ne sai ka furta, wanda abin da malamai suke cewa ko da a zuciya ce mutum ya ƙudurta an gama. Don haka yasa zaka ga musulmai ba kowaye yake iya furta kalmar aji ba, sai ka ce a to mun dai ta ƙoƙari wannan bai dai cika da kalmar shahada, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ai ba dole ba ne sai ya faɗa da baki, zuciyarsa tana yi. Shi yasa Annabi yake cewa a lokacin da mutum ba shi da lafiya ana laƙanta mar kalmar shahada idan alamar mutuwa ta zo. Idan an ce la ilaha illallah, ba wai ana cewa ka faɗa a alala, an dai tuna mar ne, an dai tuna masa. Don haka ko da bai faɗa a harshe ba, zuciyarsa ta kudurta, an gama. Saboda haka musulmai da yawa suna mutuwa da kalmar shahada amma ba a sani ba, dan an dogara da kalmar baki, alhali kuma kalmar shahada ba ta tsaya akan harshe ba, kalmar shahada ta shiga har zuciya. To la shakka wannan aya tana cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke bayyana martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Alusi, Ruhul Ma'ani, yana mujalla na 10 shafin 216, yana magana game da ita wannan aya wa rafa'na laka dhikraka. Sai ya ce wa ayyu raf'in misla an qarana ismahu alaihi salatu wassalam bismihi azza wa jalla. Yana tambaya ya ce shin wace ɗaukaka ce ta yi kamar ɗaukakar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad, ya haɗa sunansa da sunan manzon Allah? Akwai ɗaukakar da ta wuce wannan? Wallahi babu ita. Fi kalimatai shahada, kalmomin shahada guda biyu, ɗaya ba ta isarwa sai an kawo ɗaya. Waje ala ta'atahu ta'atahu, Alƙur'ani ya tabbatar mana Allah ya saka biyayya ga Annabi ya tabbata biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Amma ka lura, babu inda Allah ya ce wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. A'a, sai dai Allah ya ce wanda ya bi Annabi to ya bi Allah. Kaga kenan Allah ya daga darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, biyayya ga manzon.